أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العقاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne mahalicin kowa da komai, wanda ya kaddara rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Asabar. Yau muna 28 ga watan Rabi'u Awwal, hijiran Annabi daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan 10, 2022. ‘Yan uwa musulmai, wannan tarihi ya yi munasaba daidai da wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, reshen jihar Adamawa, ta cirato ga baki ɗayanta da ƙwanta da ƙwarƙwatanta, ta zo ta sauka a wannan gari mai albarka.
Garin Gwalan a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Numan, domin ɗaya daga cikin mafi girman aikin wannan ƙungiya, wanda kuma akan haka aka kafa ta, shine wa'azi da karantarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa mu'assisin wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail ibn Zakariya, malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah Ubangiji ya gafarta musu, maluma da suka gabace su, iyayenmu da 'yan uwanmu da sauran 'yan uwan musulmai wanda suka mutu da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahama, ya gafarta musu. Muna addu'a jagororinmu, musamman shugabanmu, shugaban majalisar malamai na wannan ƙasa da ma Afirka gabaki ɗaya, Sheikh Sani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah Ubangiji ya taimake shi tare da mataimakansa a dukkan ɓangarori daban-daban. Muna addu'a shi malam da ya ayyana yin wa'azi a wannan gari, wato shugaban majalisar malamai na wannan jiha tamu ta Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Jimeta, wanda muna tare da shi, shi ya ayyana yin wannan wa'azi a wannan gari, kuma ya dace, Allah Ubangiji ya yadda, gashi an zo yana zaune yana ainihin wato ɗaya daga cikin aiki na wannan ƙungiya shine tarbiyya, gabatar da almajirai kafin shi ya taso. Muna addu'a Allah Ubangiji ya taimake shi tare da mataimakansa a dukkan ɓangarori gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmai, mu gode wa Allah. Allah Ubangiji ya mana ni'ima, ni'ima wanda ba ta misaltuwa. Kuma Allah da kansa ya yi alkawari, idan ya baka ni'ima, in ka gode masa zai ƙara maka. Allah ramma, ko za ka tuna?
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, ya sanar da mu akan duk wanda Allah ya masa ni'ima, in ya dage, wato bi ma'ana ya gode wa ni'iman Allah. Bin ni'iman Allah, gode wa ni'iman Allah shine bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da ya ce ka yi, ka yi iya iyawanka, abin da ya hane ka, ka hannu ka bashi. To duk wanda ya haka, Allah Ubangiji zai ƙara masa ni'iman ɗin, kuma ni'iman za ta doge, ya yi rayuwa mai kyau a duniya, ya samu zuriya na ƙwarai, ya samu abokanan mu'amala na ƙwarai, ya mutu ana yabonsa, ya je ya gamu da ainihin ni'ima mafi girma, ita ce ni'iman aljanna gobe kiyama. Ya bar 'ya'yansa kuma suna ci gaba da gudanar da aikin alkhairi a bayan ƙasa. Amma Allah ya ce idan mutum ya yi gigi bayan Allah ya masa ni'ima, ya yi butulci, ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi amfani da daman da yake da shi wajen saba wa Allah, Allah ya ce to a sanar da duk mai irin wannan ɗabi'a, wato wani cancanta ne wanda wani yake da shi saboda wani matsayin da yake da shi, da watakila in ka duba ka gani sai ka ga da ba ma ko kusa-kusa da ita. Domin idan muka dubi waɗanda suka yi ta hujumi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da zaginsa da aibanta shi, za ka ga wasu ne wanda yake a tarihi suna da daraja, suna da ɗaukaka a tarihi, amma saboda rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai tarihin nasu ya dushe, ya koma maimakon yabo ya koma la'anta. Allah ya mana kariya. Kuma sun taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwansa, wasu daga ciki, Ciki akwai baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Talib, wanda ƙanin baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ma'aifin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya jarabce shi da ciwo wanda yake na mutuwa, da ya ga alaman ciwon nan ba zai tashi ba, sai ya kirawo ɗan uwansa Abu Jahal, yake masa ishara yana ga ciwon nan nasa ba zai tashi ba. Amma ga matansa nan, ita ce Aminatu, wato tana da juna, ya kula da al'amarinta ko da bayansa ne. Kuma wannan ciki shine ciki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ya ɗauki alkawari. Baban Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓi rayuwansa ya koma ga Allah. Abu Jahal ya je kasuwa, ya je ya dubi wata baiwa, ya darje, wanda yake ga alaman mai kunya ne, ya ga alaman mai hankali ce ita, ya je ya sayo ta, ya zo ya kawo wa Aminatu ma'aifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce bai wannan baki da wani aiki, ki kula mini da wannan matan ɗan uwana, ki kula min da ita. Haka kuma ta zauna tana ta kula da ita har zuwa ranar da Allah ya ƙaddara Aminatu, Allah ya ƙaddara ranar da za ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙaddara ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan baiwa da Abu Jahal ya sayo ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kikkimtsa shi kamar yadda ake yi. Bayan ta gama, ta fita ta je ta yi albishirwa mai gidanta shine Abu Jahal. Ta je ta same shi, da ya hange ta kawai sai ya fita daga cikin mutane, domin ya san akwai aikin da ya bata mai muhimmanci ko wani matsala ne ya faru. Ya tare ta, me ya faru, akwai wani damuwa ne? Ta ce na zo in maka albishir ne. Menene? Ce matan ɗan uwanka ta aihu, ta haifi ɗa namiji. Ya ce to goronki shine na ‘yanta ki, ki yi tafiyarki daga yanzu. Ina fata ana fahimta. Amma wani ƙaddara na Ubangiji, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara Annabi sallallahu alaihi wasallama aka turo shi zuwa ga duniya ga baki ɗaya da manzanci, wato maɗaukakiya a cikin dukkan manzancin da Allah yake turowa cikin manzanninsa. Allah ya saukar da wannan aya, Allah rama, Allah yana cewa wa anzir ashirataka.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya inda Allah yake umurta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa'azi, ya yi gargaɗi ga ‘yan uwansa makusantansa. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je ya hau kan tudun Safa, wanda a ada daman kafin musulunci idan ana son a yi shela a sanar da mutanen Makka wurin ake hawa. Ya je ya hau ya yi shela, ya yi kira ainihin lahajat na Larabawa ɗaya bayan ɗaya, ya koma yana kiran wane ɗan wane, wane ɗan wane. Mutane suka taru, ciki akwai ba Aba Jahal. Bayan sun taru sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa, yake cewa in na ce muku akwai wasu rundunoni na yaƙi suna nema su zo su afko mana a wannan gari, za ku yadda? Duka suka yi imani, suka yi ittifaki, suka cewa don me ba za mu yadda ba, ba mu taɓa ji kayi ƙarya ba. Sai ce to ku sani Allah subhanahu wa ta'ala ya turo ni akan ni manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala akan abauta wa Allah shi shi kaɗai. Abinda Abu Jahal ya fara, shi ya fara mummunan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ya Muhammad, tabban laka, ka yi asara, yanzu don haka ka tara mu. Sai Allah ya saukar da wannan aya.
Abu Jahal ne ko Abu Lahab?
Abu Lahab nake son ce. Abu Lahab, ina fata an gane.
Abu Lahab. Lokacin ainihin wato saukan wannan aya, sai Allah ya saukar da wannan sura, wannan magana nasa. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa a cikin Suratul Masad. Tabbat yada.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sura sukutum wanda take tabbatar da halaka na ainihin wato Abu Lahab. Jin wannan sura ta sauka, sai matan Abu Lahab, ita kuma, ita ma sai ta tashi da nata shirin akan za ta je ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato rotse, ta kashe shi, ko kuma ta yi masa wani irin wato ta raunana shi. Yayin da ta kama hanya, ta je ta samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zaune da shi da abokinsa Abubakar, Allah ya da shi. Suna zaune suna jingine da ainihin inuwan ɗakin Ka'aba. Ta zo tana zazzare ido, ta ɗauko wani ƙaton dutse za ta jefi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya nuna mata Sayyidina Abubakar, sai Allah ya rufe idonta ya hana ta ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar yana kallon abun mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kallonta. Ƙarshe he take tambayan, "Ya Abubakar, ina abokinka yake?" Sayyidina Abubakar sai daga ido sai ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga gashi nan kusa da shi, amma tana tambayansa ina yake. Ta ce, "Da na same shi yau, domin na ji yana ai duk inda yake yana aibanta mijina." Wato bi ma'ana, wai abinda Allah Ubangiji ya saukan na wannan sura, ita tana ganin Annabi ne yake aibanta mijinta. Ta ce da yana nan da sai ta ainihin masa rotsi da wannan dutse. Ta juya baya ta tafi. Ta Allah ya hana ta ganina. ‘Yan uwa musulmai, ku dubi yadda muke yau. Ni na taso a Lafiya, ga malam da sauran tawaga sun taso a wurare daban-daban. Allah ya azurta mu da zunzurutun imani. Jama'a, yanzu ba za mu gode wa Allah a wannan ni'ima da ya mana ba? Yahudawa tun kafin zuwan Musulunci, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ta bege Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo su yi imani da shi. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, mafi yawa daga cikinsu sai suka koma suka kasa yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka koma ma suna faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana wasu jama'a na Yahudawa sun zo sun shigo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yayin da suka shigo, sai manzon Allah ya ƙara nutsuwa, yana ga waɗanda suka shigo, suka san shi sun zo gare shi, don haka za su ƙara gaskanta shi. Da ya fara musu bayani, suka ce su bu san da wannan ba, ba su taɓa sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani annabi da za a turo mai kama da shi ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in ba su shaida ba ma, lakin Allah ya shahadu bima anzala ilayk.
لكن الله يشهد بما أنزل إليه، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan ma kowa bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to ga albishir ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, balle mu mun yi imani da shi, don haka albishin hadda mu. Allah ya ce, lakin Allah yashhadu bima anzala ilaik. Ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala shaida ne game da abin da ya saukar gare ka na Alƙur'ani na manzanci, gaskiya ne, kai manzan Allah ne. Wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma sun yi shaida. Allah ya ce menene? Wa kafa billahi shahida. Ya isa Allah ya zamo mai shaida. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan gatan Allah ne. Don haka mu yi imani da Allah, mu yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu shiga cikin wannan ni'ima, mu shiga cikin wannan ɗaukaka, ko kuma mutum ya yi akasin haka ya je ya faɗa matsala. ‘Yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansu, mutanen cikin garin Makka, suka koma suna faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wani hadisi inda ke cewa: "Bada al-islamu gariban wa sayakunu gariba, tuba lil ghuraba'i min al-ummati." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musuluncin nan ya fara ne yana baƙo. Idan muka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wata mata a cikin garin Makka da ta haifi ɗa wanda ya samu shaida na gaskiya da amana da ainihin wato adalci da mutunci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba a samu wata matan da ta haifi ɗa wanda dukkan Larabawa suka amince suka sallama da shi kamansa ba. Domin tarihi ya nuna ɗakin Ka'aban nan da muke gani a wancan lokaci, an sake gyara masa gini, aka tsara shi. Wajen yayin da za a ɗauki wannan Hajar al-Aswad a mayar da shi inda yake bayan kawar da shi da aka yi da za a yi gyara, sai da ainihin wato lahajat na Larabawa suka so su yi yaƙi a tsakaninsu. Kowanne yana cewa shi zai ɗauki dutsen ya kai, wannan ya ce shi zai kai, har suna nema su yi faɗa, har suna nema su zub da jininsu su ya su. Ƙarshe sai wani ya ce, "Ku dakata, bai kamata mu je mu yi faɗa mu ya mu ba. Mu tsaya mu yi wa kanmu, mu yi alkawari, duk wanda ya ɓullo yanzu, ya fara ɓullowa daga nan, to mu yadda da duk hukuncin da zai." Sai duk suka yadda. Tsayawansu ke da wuya sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito. Dukkansu abin da suke faɗa, "Radina bil aminin, radina bi amin." Babu wani mutum da ya fita ya ce bai yadda ba. Duk suka sallama, suka ce sun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same su sun yi cirko cirko a wurin. Me suke buƙata suka faɗa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire mayafinsa mai daraja, ya shimfiɗa, ya ɗauki dutsen nan da hannunsa mai daraja, ya ɗora a cikin wannan mayafi nasa. Sannan sai ya kirawo kowace lahaja din na cikin Larabawa, sai ya ce wa shugabansa, "Kama wannan bakin." Wancan ma ya ce, "Kama wancan bakin." Wancan ma ya ce, "Kama wancan bakin." Haka kowanne aka ɗaga dutsen aka kawo shi inda yake, Manzon Allah ya sa hannunsa mai daraja ya gyara shi. Wanda gabaki ɗaya a zamanin kowa aminu ake ce masa, amincacce. A wancan lokacin idan an samu wani saɓani, bincike ake yi, Muhammad yana ciki? In yana ciki sai a ce to ya zo, in ya ba da shaida an sallama, ba wanda zai, don an san mutum ne mai adalci, mai gaskiya. Amma lokacin da ya zo ya kirawo mutane akan yin imani da Allah, baffansa wanda ya ba da gudunmawa a rayuwarsa shi ya fara aibanta shi, shi ya fara faɗa da shi. Kai Allah ya taimake ka, ka gane addini, abin da ya fi maka shine mu tsaya, mu dage, mu tsayu a kai. ‘Yan uwa musulmai, kira akan kalimatu la ilaha illallah ba abu ne mai sauƙi ba. Domin sai wanda Allah ya azurta shi da imani da yarda yake zamowa mai irin wannan aikin. Kuma sai waɗanda Allah ya azurta su da imani da yarda suke amsa wannan kira. Domin menene? Idan muka dubi fama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, da aka ga ainihin wato ainihin mushrikai na cikin garin Makka suka ga lallai musuluncin nan sai ƙaruwa yake yi, Sai suka ce to yanzu su sallama su zo su raba ainihin wato su samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yadda da Allahnsa mahalicci, amma a yi sharing. Za su sau su haɗu su bauta wa Allah, su ma wata ran a haɗu a bauta wa Allahnsu. Sai Allah ya saukar da aya suratul kafirun. Allah yana cewa menene? Qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Zan fassara aya na ƙarshe domin wanda ya kira ni na zo ya zo ya tsaya, ina ga yana nufin wato in ba da wuri ne wani ya zo ya ci gaba da karatu. Allah ya ce lakum dinukum waliyad din. Addininku yana gare ku, ni kuma addini na na musulunci yana gare ni. Allah Ubangiji ya kara mana imani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu.